Dalhatu bin Ubaidillah yake cewa wata rana waɗansu mutane guda biyu suka zo Madina. Ya ce da suka zo Madina wurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka karɓi musulunci. Da suka shiga musulunci, sai zanto ɗayan yana da kazar-kazar, za a je jihadi yana gaba, za a ginin masallaci, za a tona komai, aikin ƙarfi na samun lada na addini, za ga yana gaba, wato irin lafiyayye ne kenan. Ɗayan kuma bai da irin karsashi, ba wai yana wasa da ibada ba, amma duk wani aikin ƙarfi za ga baya ciki. Ya ce ana cikin wannan halin sai aka tafi jihadi, ɗayan sai ya tafi, yana zuwa sai ya samu shahada, Allah ya karɓi rayuwar shi. Da ya rasu, shi Talhatu ɗan Ubaidillahi, Allah ƙara masa yadda, ya ce sai ya mafarki da ya kwanta, ya ce fara'aitu fil manam baina ana inda babil jannati. Ya ce a cikin baccin sai na ganni ga mu a kofan aljanna, da ni da shi wannan wanda ya shahada da ɗan uwan nashi da suka zo suka musulunta. Duk da ya ce bayan shekara ɗaya ne afuwan sai ɗayan ma ya rasu, amma shi ba a wurin jihadi ba. Ɗayan ya musulunta ba su jima da ya rasu, ba su jima da musulunta ba. Ɗayan kuma sai bayan shekara ɗaya sai ya rasu haka a gidan rashin lafiya. Wancan kuma ya rasu a wurin jihadi. Kaga duk biyu sun rasu kenan. Wancan a wurin jihadi, wannan tsakanin su shekara ɗaya, amma shi a gida ne rashin lafiya ya same shi ya rasu. Ya ce kawai wata rana kwanta bacci sai na gama mu ukun, su biyun da suka rasu da ni, ga ma kofan aljanna. Ya ce sai alkhazi ne fito, mai tsaron aljanna, sai ce ina wancan, zo ka shiga. Sai ga ya kira wanda ya mutu a gida bai da lafiya bayan shekara ɗaya. Sai bayan an jima can, ya ce sai mala'ikan ya ƙara fitowa, sai ya kira wannan wanda ya mutu a wurin jihadin, sai ce shi ma ya shiga. Da suka shiga can sai ya fito, da ya fito sai ya kalle ni, sai ya ce da ni irje fa innaka lam ya'ni laka ba'd. Ya ce kai ka tafi ka koma, kai lokacin shigan ka bai yi ba. Sai ya tafi. To da ya farka sai hankalin shi ya tashi, sai zina ta ba sahabbai labari, amma ya kasa zuwa je ya gaya wa Annabi. To an buɗe ƙofa ana ka shiga. Sai ya kasa zuwa ya tinkare Annabi da maganan alaihi salatu wassalam. To yana amma duk inda ya je majalisa ya zauna sai ya ba da labari, kaga dole magana zai koma kunna Annabi alaihi salatu wassalam. Labari kuma sai ya riske shi, sai aka kira shi. Da ya zo sai gaya Annabi ga abin da ya faru, ya ba shi labari alaihi salatu wassalam. Faƙal, sai Annabi ya ce da shi min ayyi zalika ta'jabun, alaihi afdalus salatu wa tammu taslim. Ya tambayi duk sahabban da ke gun, menene ke baku mamaki cikin wannan abin da ya faru? Mamaki kuke? Shi wannan da aka na shiga abiyar rasu yana duniya, ba a shiga aljanna kuma sai an mutu, yasa aka ce kai koma lokaci bai yi ba. Ina fata an gane. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai ya ce da su waɗancan guda biyun kuma da kuke mamakin wanda ya samu shahada bai fara shiga ba sai wannan. Sai Annabi ya tambayi sahabbai alaihi salatu wassalam, sai ce da su alaysa qad makasa hadha ba'dahu sana, shin ba ya zauna shekara guda ba bayan wancan ya rasu? Qalu bala, suka ce ƙwarai ya rasulullahi. Qala, sai ya ce wa adraka Ramadan, kuma ya riski Ramadana? Suka ce ƙwarai ya riski Ramadana. Ya kuma azumin Ramadana? Suka ce yayi. Wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana, yayi sallah sujjada kaza cikin shekara guda? Qalu bala ya rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Annabi ya ce fa bainahuma ab'adu mimma baina samai wal ard. Abin da ke tsakanin su na falalan sallolin nan da na shekara guda da azumin Ramadana da yayi ya kai nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Hadisi ne kuma ingantacce. Ke sa Ibn al-Jauzi, Allah mishi rahama, ya ce tallahi na rantse da Allah, law qila li ahli al-quburi, da za a gaya waɗanda suke cikin kaburburansu tamannau, a ce ku burace wani abu, ya ce la tamannau yawman min Ramadan, da sun yi burin Allah ya ba su rana ɗaya na Ramadan. Kai da Allah ya baka mai kai da shi? Yan uwa, wannan ƙalubale ne Da na jefa mana da kaina da ku gaba ɗaya, mu shirya wannan ibada mai girma da take zuwa, mu mata ainihin ɗaura ɗamara don mu samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala, mu ribaci abin da ke cikinta. Dalhatu bin Ubaidillah yake cewa wata rana waɗansu mutane guda biyu suka zo Madina. Ya ce da suka zo Madina wurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka karɓi musulunci. Da suka shiga musulunci, sai zanto ɗayan yana da kazar-kazar, za a je jihadi yana gaba, za a ginin masallaci, za a tona komai, aikin ƙarfi na samun lada na addini za ga yana gaba, wato irin lafiyayye ne kenan. Ɗayan kuma bai da irin karsashi, ba wai yana wasa da ibada ba, amma duk wani aikin ƙarfi za ga baya ciki. Ya ce ana cikin wannan halin sai aka tafi jihadi, ɗayan sai ya tafi, yana zuwa sai ya samu shahada, Allah ya karɓi rayuwar shi. Da ya rasu, shi Talhatu ɗan Ubaidillahi, Allah ƙara masa yadda, ya ce sai ya mafarki da ya kwanta, ya ce fara'aitu fil manam baina ana inda babil jannati. Ya ce a cikin baccin sai na ganni ga mu a kofan aljanna, da ni da shi wannan wanda ya shahada da ɗan uwan nashi da suka zo suka musulunta. Duk da ya ce bayan shekara ɗaya ne, afuwan, sai ɗayan ma ya rasu, amma shi ba a wurin jihadi ba. Ɗayan ya musulunta, ba su jima da ya rasu, ba su jima da musulunta ba. Ɗayan kuma sai bayan shekara ɗaya sai ya rasu haka a gidan rashin lafiya. Wancan kuma ya rasu a wurin jihadi. Kaga duk biyu sun rasu kenan, wancan a wurin jihadi, wannan tsakanin su shekara ɗaya, amma shi a gida ne rashin lafiya ya same shi ya rasu. Ya ce kawai wata rana kwanta bacci sai na gama mu ukun, su biyun da suka rasu da ni, ga ma kofan aljanna. Ya ce sai alkhazi ne fito, mai tsaron aljanna, sai ce ina wancan, zo ka shiga. Sai ga ya kira wanda ya mutu a gida bayan da lafiya bayan shekara ɗaya. Sai bayan an jima can, ya ce sai mala'ikan ya ƙara fitowa, sai ya kira wannan wanda ya mutu a wurin jihadin, sai ce shi ma ya shiga. Da suka shiga can sai ya fito, da ya fito sai ya kalle ni, sai ya ce da ni irje fa innaka lam ya'ni laka ba'd. Ya ce kai ka tafi ka koma, kai lokacin shigan ka bai yi ba. Sai ya tafi. To da ya farka sai hankalin shi ya tashi, sai zina ta ba sahabbai labari, amma ya kasa zuwa je ya gaya wa Annabi. To an buɗe ƙofa ana ka shiga. Sai ya kasa zuwa ya tinkare Annabi da maganan alaihi salatu wassalam. To yana amma duk inda ya je majalisa ya zauna sai ya ba da labari, kaga dole magana zai koma kunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Labari kuma sai ya riske shi, sai aka kira shi. Da ya zo sai gaya Annabi ga abin da ya faru, ya ba shi labari alaihi salatu wassalam. Faƙal, sai Annabi ya ce da shi min ayyi zalika ta'jabun, alaihi afdalus salatu wa tammu taslim. Ya tambayi duk sahabban da ke gun, menene ke baku mamaki cikin wannan abin da ya faru? Mamaki kuke? Shi wannan da aka na shiga abiyar rasu bai na duniya, ba a shiga aljanna kuma sai an mutu, yasa aka ce kai koma lokaci bai yi ba. Ina fata an gane. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai ya ce da su waɗancan guda biyun kuma da kuke mamakin wanda ya samu shahada bai fara shiga ba sai wannan. Sai Annabi ya tambayi sahabbai alaihi salatu wassalam, sai ce da su alaysa qad makasa hadha ba'dahu sana, shin ba ya zauna shekara guda ba bayan wancan ya rasu? Qalu bala, suka ce ƙwarai ya rasulullahi. Qala, sai ya ce wa adraka Ramadan, kuma ya riski Ramadana? Suka ce ƙwarai ya riski Ramadana. Ya kuma yi azumin Ramadana? Suka ce yayi. Wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana, yayi sallah sujjada kaza cikin shekara guda? Qalu bala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Annabi ya ce fa bainahuma ab'adu mimma baina samai wal ard. Abin da ke tsakanin su na falalan sallolin nan da na shekara guda da azumin Ramadana da yayi ya kai nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Hadisi ne kuma ingantacce. Ke sa Ibn al-Jauzi, Allah mishi rahama, ya ce tallahi na rantse da Allah, law qila li ahli al-quburi, da za a gaya waɗanda suke cikin kaburburansu, tamannau, a ce ku burace wani abu, Ya ce latamannau yawman min Ramadan, da sun yi burin Allah ya ba su rana ɗaya na Ramadan. Kai da Allah ya baka, mai kai da shi? Yan uwa, wannan ƙalubale ne da na jefa mana da kaina da ku gaba ɗaya, mu shirya wannan ibada mai girma da take zuwa, mu mata ainihin ɗaura ɗamara don mu samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala, mu ribaci abin da ke cikinta. Dalhatu bin Ubaidillah yake cewa wata rana waɗansu mutane guda biyu suka zo Madina. Ya ce da suka zo Madina wurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka karɓi musulunci. Da suka shiga musulunci, sai zanto ɗayan yana da kazar-kazar, za a je jihadi yana gaba, za a ginin masallaci, za a tona komai, aikin ƙarfi na samun lada na addini za ga yana gaba, wato irin lafiyayye ne kenan. Ɗayan kuma bai da irin karsashi, ba wai na wasa da ibada ba, amma duk wani aikin ƙarfi za ga baya ciki. Ya ce ana cikin wannan halin sai aka tafi jihadi, ɗayan sai ya tafi, yana zuwa sai ya samu shahada, Allah ya karɓi rayuwar shi. Da ya rasu, shi Talhatu ɗan Ubaidillahi, Allah ƙara masa yadda, ya ce sai ya mafarki da ya kwanta, ya ce fara'aitu fil manam baina ana inda babil jannati. Ya ce a cikin baccin sai na ganni ga mu a kofan aljanna, da ni da shi wannan wanda ya shahada da ɗan uwan nashi da suka zo suka musulunta. Duk da ya ce bayan shekara ɗaya ne, afuwan, sai ɗayan ma ya rasu, amma shi ba a wurin jihadi ba. Ɗayan ya musulunta, ba su jima da ya rasu, ba su jima da musulunta ba. Ɗayan kuma sai bayan shekara ɗaya sai ya rasu haka a gidan rashin lafiya. Wancan kuma ya rasu a wurin jihadi. Kaga duk biyu sun rasu kenan, wancan a wurin jihadi, wannan tsakanin su shekara ɗaya, amma shi a gida ne rashin lafiya ya same shi ya rasu. Ya ce kawai wata rana kwanta bacci sai na gama mu ukun, su biyun da suka rasu da ni, ga ma kofan aljanna. Ya ce sai alkhazi ne fito, mai tsaron aljanna, sai ce ina wancan, zo ka shiga. Sai ga ya kira wanda ya mutu a gida bayan da lafiya bayan shekara ɗaya. Sai bayan an jima can, ya ce sai mala'ikan ya ƙara fitowa, sai ya kira wannan wanda ya mutu a wurin jihadin, sai ce shi ma ya shiga. Da suka shiga can sai ya fito, da ya fito sai ya kalle ni, sai ya ce da ni irje fa innaka lam ya'ni laka ba'd. Ya ce kai ka tafi ka koma, kai lokacin shigan ka bai yi ba. Sai ya tafi. To da ya farka sai hankalin shi ya tashi, sai zina ta ba sahabbai labari, amma ya kasa zuwa je ya gaya wa Annabi. To an buɗe ƙofa ana ka shiga. Sai ya kasa zuwa ya tinkari Annabi da maganan alaihi salatu wassalam. To yana amma duk inda ya je majalisa ya zauna sai ya ba da labari, kaga dole magana zai koma kunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Labari kuma sai ya riske shi, sai aka kira shi. Da ya zo sai gaya Annabi ga abin da ya faru, ya ba shi labari alaihi salatu wassalam. Faƙal, sai Annabi ya ce da shi min ayyi zalika ta'jabun, alaihi afdalus salatu wa tammu taslim. Ya tambayi duk sahabban da ke gun, menene ke baku mamaki cikin wannan abin da ya faru? Mamaki kuke? Shi wannan da aka na shiga abiyar rasu yana duniya, ba a shiga aljanna kuma sai an mutu, yasa aka ce kai koma lokaci bai yi ba. Ina fata an gane. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai ya ce da su waɗancan guda biyun kuma da kuke mamakin wanda ya samu shahada bai fara shiga ba sai wannan. Sai Annabi ya tambayi sahabbai alaihi salatu wassalam, sai ce da su alaysa qad makasa hadha ba'dahu sana, shin ba ya zauna shekara guda ba bayan wancan ya rasu? Qalu bala, suka ce ƙwarai ya rasulullahi. Qala, sai ya ce wa adraka Ramadan, kuma ya riski Ramadana? Suka ce ƙwarai ya riski Ramadana. Ya kuma yi azumin Ramadana? Suka ce yayi. Wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana, yayi sallah sujjada kaza cikin shekara guda? Qalu bala ya rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Annabi ya ce fa bainahuma ab'adu mimma baina samai wal ard. Abin da ke tsakanin su na falalan sallolin nan da na shekara guda da azumin Ramadana da yayi ya kai nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Hadisi ne kuma ingantacce. Ke sa Ibn al-Jauzi, Allah mishi rahama, Ya ce tallahi na rantse da Allah, law qila li ahli al-quburi, da za a gaya waɗanda suke cikin kaburburansu, tamannau, a ce ku buraci wani abu, ya ce la tamannau yawman min Ramadan, da sun yi burin Allah ya ba su rana ɗaya na Ramadan. Kai da Allah ya baka, mai kai da shi? Yan uwa, wannan ƙalubale ne da na jefa mana da kaina da ku gaba ɗaya, mu shirya wannan ibada mai girma da take zuwa, mu mata ainihin ɗaura ɗamara don mu samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala, mu ribaci abin da ke cikinta.